Masu kallo da masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da juna a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin na Daga Ƙananan Hukumomi. Shirin da ke zagaya ƙananan hukumomi 13 da yankunan rayawa 18 har ma da wasu masarautun gargajiya duk a nan jihar Nasarawa, inda mukan kawo muku bayanai game da al'amura da suka shafi ƙananan hukumomi, yankunan rayawa da kuma wasu masarautun gargajiya a nan jihar Nasarawa. Shirin Daga Ƙananan Hukumomi na yau dai ya sauko ne a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a kuma masarautar Kurudu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Nasarawa, inda mai martaba Sarkin Kurudu ya yi bikin cikansa shekaru 30 a kan karagar mulki. Mai sauraro, sunana Usman Muhammad Telo, a ɗan dakace mu, za mu dawo. To mai sauraro, barkanmu da dawowa. Kamar yadda watakila wasunku suka ji a shimfiɗar gabatarwar shirin namu na yau, na ce shirin ya sauko ne a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a kuma masarautar Kurudu da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar ta Nasarawa, inda mai martaba sarkin na Kurudu, Alhaji Tanimu Idris Alkali, ya yi bikin cikansa shekaru 30 a kan karagar mulki. Amma kafin a ci gaba, bari mu kawo muku kaɗan daga cikin tarihin garin na Kurudu da kuma tarihin masarautar Kurudu daga baki mai gabatarwa a wannan taron.
Masanin tarihi ya rubuta, wato Professor Mailafia Aruwa Filaba na Jami'ar Ahmadu Bello a da, kafin ya riga mu gidan gaskiya, tilas mu tuna da shi mu kuma masa addu'a yadda ya kamata. To, kar na ɓata lokaci, ina ba da tarihi cikakke, amma abin da zan so mutane su fahimta shine rauna a sarakuna wadda suka yi mulki a wannan masarauta. Daga tarihi dai, garin Kurudu wadda ya kafa ta ya kuma mallake ta na tsayin shekaru 40 cur shine Golom. Za a yi haƙuri da ni saboda wayansu harufa na Gbagyi ba za su fita muku daidai yadda ni nake yi ba. Amma na shiga yare ɗin kowa zai gane. Sai sarki na biyu ya shekara 32 yana mulkin wannan masarauta, mai suna Gwagnaji. Sai sarki na uku, Jakinolo, ya shekaru ɗaɗɗaya 14 yana wannan mulki. Sai Zunubai ya shekara 7 yana mulki a nan. Sai Sadumi ya shekara 35 yana mulki. Sai Dukwamiya ya shekara 33 yana mulkin Kurudu. Sai Sarki Buyabuya ya shekara 25 yana mulkin Kurudu. Sai Nyazayi ya shekara Nyazayi, sai Alhaji Tanimu Ahmadu, wato Alhaji Tanimu Alkali Idris, wanda yake kai yanzu, ya kama mulkin ne daga 1995 har yau nan yana kan gadon mulki. Saura sai illa masha Allahu. Domin a yanzu, a jiya na nuna muku cewa ya shekaru 30. To, illa Allah ya ba mu mana shi mu kai 70 ko 110. Duk na Allah ne. To, a tsarin shi in kuka lura, rauna kala-kala za ku gani domin ci gaban wannan masarauta. To, shi Sarki Tanimu Alkali an haife shi ne A ranar 5, a 15 ga watan Mayu 1950 a garin Marmara. Shi yasa komai ake yi a wannan gari za ku ga masu Marmaran sun kasance tare da shi. Har da mu dangantakarmu da shi na mutanen Nasarawa akwai ƙaton zumunci da dangantaka. Shi yasa biki nashi ba ma fasawa in Allah ya yarda. Mai martaba sarki yana da mata, kuma musulmi ne, kuma ɗan Najeriya, ɗan jihar Nasarawa, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa. To harshe wadda yake amfani da su sun haɗa da na Gbagyi, yana jin Turanci, sannan yana jin Hausa. Yanzu ayyuka wanda ya sa gaba da yake ƙauna shine karatu, yana kuma yin addu'a sosai kamar ɗaukakin sarki Allah. Don haka ɗan takaitaccen tarihi wanda zan bayar game da mai martaba sarki kenan. Muna kuma taya mu murna kama azumin watan Ramadan yau, kuma wannan biki wanda muke yi muna yi na cikin addu'a.
Bikin wanda ya samu halartar manyan baki da dama daga ciki da wajen jihar Nasarawa. Bayan buɗe taron da addu'a, an gudanar da kaɗe-kaɗe da raye-rayen gargajiya kamar haka.
Ke wannan tuwon a matsayinmu na 'yan jarida.
To, barkanmu da wannan lokaci. Wannan abu tuwon da kuna gani a gabanmu, tuwo ne shi ne mene namu, culture namu. Tuwo nan ana yin shi da dawa ne ko masara za a iya yin shi. Kamar yadda kun gani, an yi surfe, tuwo ɗin nan za a kawo dawa za a yi surfe. In an yi surfe, in ya
Inda al'umma da dama da suka halarci bikin ne suka gabatar da jawabai daban-daban.
Muna da shugabanmu, shi ma muna alfahari matuƙa na gaske, ba a jihar Nasarawa kawai ba, muna alfahari da shi a Nasarawa da Najeriya ta tsakiya, North Central, muna kuma alfahari da shi a Najeriya baki ɗaya. Shi ne shugabanmu, gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi A.A. Sule. Muna alfahari da godiya da karantarwa irin magabatanmu na siyasa, wanda lokaci ba zai bari na faɗi sunansu ɗaya bayan ɗaya ba, amma kowa ya gansu a nan tare da wanda suka ba da uzuri ba su samu zuwa ba. Muna alfahari da iyayenmu na sarautu wanda suke wakiltar manyan iyayenmu kamar Sarkin Nasarawa da Ohimege Ofanda a madadin sarakunanmu baki ɗaya. Allah ya sakanta musu da alhairi. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, na ma kaina alkawari zan yi biyayya da magabatana don ni ma na wanye lafiya.
Allah ya ba mu ikon gamawa lafiya, Allah ya koma da kowa gida lafiya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Abdulkarim Haruna. Ni ne coordinator na Engineer Abdullahi A. Sule na Nasarawa Local Government, kuma Talban Kurudu. To, alhamdulillah, a sarkin Kurudu babanmu ne. Kamar yadda na faɗa a wurin taro a matsayina na chairman na planning committee na wannan taron da aka yi. Ba inda za a yi a ba da tarihin Nasarawa ba kira Kurudu ba, haka kazalika ba inda za a ba da tarihin Kurudu ba kira sunan Nasarawa ba, saboda Kurudu gari ne wanda ta ije ɗimbin tarihi wanda kakanni kakanni sun san da ita. So kuma shi sarkin Kurudu, tun da Allah ya kawo shi a ƙaragar mulki, ya zo a lokacin mulkin mai martaba babanmu, Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta, Ramalan, Sarki Ramalan. That was 1999 lokacin da aka ba shi wannan sandan mulkin ya wakilci mutanen Kurudu kenan. Allah ya taimake shi har zamanin babanmu Sarki Hassan ya zo ya shuɗe, ga zamanin babanmu Usman Ibrahim Jibrin wanda yake kan mulki yanzu nan. Kagan an haɗa a daɗi ya yi zamani da sarakuna uku kenan. So muna fatan ya yi da biyu ko uku ma nan gaba. Shi yasa ya haɗa shekaru zuwa 30. Yau mun yi farin ciki wanda Allah ya bar mana shi yau har yana celebrating a shekarun shi 30 a ƙaramin wata mai tsarki, watan Ramadan. Kamar inda muka aje wannan bikin, mun so mu ɗaga shi ya zuwa bayan azumi. Mai martaba ya ce rayukanmu dukanmu ba ina hannunmu ba ne, a lokacin abun a yi shi. Da lokacin azumi, alhamdulillah, yanayin inda muka ga mutane, mun gode wa Allah. Mutane da azumi amma an halarci wannan taron saboda mutumin kirki ne, mutum ne na gari, ba shi da abokin gaba, ba shi da abokin faɗa. Wannan watan da muka shiga wata ne mai albarka wanda ana son ma kafin ka shiga ka nemi yafiyan waɗanda kana tunanin ka musu laifi. Wanda mun yi kuma Allah ya kawo mu yau muna ɗaya ga wannan wata mai tsarki. Muna fatan kamar inda aka shiga, Allah ya sa muka inda muka gan farkon ta lafiya, muka gan ƙarshen ta lafiya.
Sunana Umaru Ibrahim, Shamakin Nasarawa. Muna mishi fatan alkhairi, kuma muna cike da murna da godiyan Allah da wannan shekaru da ya yi cikin ƙoshin lafiya, cikin kwanciyar hankali. Mutane suna walwala da shi, kuma ya riƙe mutane shi daidan gwargwado bisa adalci. Gaskiya muna murna, muna godiya ga Allah akan wannan, da kuma fatan Allah ya sa ya gama lafiya.
Sunana Alhaji Jafaru Abdullahi Jibrin, Sarkin Marmara. Masa addu'an alheri da murna da cika shekara 30 da ya yi a kan mulki. Allah ya sa ya fi ya nunke masa ya haura 100 ma, mu kuma Allah ya sa mu a danshinsa, inda mun fara kenan. Muna kira ga masu hannu da shuni, su ne muna kira gare su da su taimaka, da za mu ma a taimaka mana, mu taimaka musu.
Alhaji Jabbo Abdullahi, Arɗon Toto Local Government. Fatan da zan yi masa sai dai in ce Allah ya saka masa da alheri. Tsakanina da shi bandun ne, shi yana karamar hukumar Nasarawa, ni kuma ina karamar hukumar Toto. Amma saboda jin daɗin tafiya yau ya bani jarumai na Kurudu District. Ni dai na fatan Ubangijinmu Allah ya sa ya samu sanda. Yanda ya riƙe jama'a, Allah ya sa ya wanye lafiya. Mu kuma da muna tare da shi, muna sama muna ƙasa, yanda za a zauna lafiya kuma Allah ya taimake mu mu zauna lafiya.
Sa'an nan a zauren mai martaba sarkin na Kurudu, Alhaji Tanimu Idris Alkali, al'umma da dama ne sun nishaɗantar da masarautar. Inda a nashi ɓangaren mai martaba Alhaji Tanimu Idris Alkali ya yi jawaban godiya kamar haka.
Sunana Alhaji Idris Tanimu Alkali.
Ina farin ciki da Allah ya kawo ni har na kai shekara 30 a wannan gadon mulkin wanda ban taba zato ba, amma Allah ya gan daman shi. Allah shi ne mai kashewa, Allah shi ne mai rayawa. Ya ƙarshe na ce barin gama jama'a al'umma su ci ni godiya ga Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya tabbata ga madaukakin sarki Allah. Nan kabilu sun kai 10 a garin nan. Gade, Koto, Basa, ga su nan suna garin nan, amma Allah ya da suna ban cikakken goyon baya da su, ban da damuwa da su.
Gashi yanzu an shiga watan azumi, watan Ramadan. Kowane kira za ka yi ga sarakuna ire-iren ka domin ganin an taimakawa talakawan da suke ƙarƙashin ku?
Taimakawa na talakawa wanda ina roƙon a tallafa, na ce ita hannun da bai da kan tanka. Duk mutum ya hau sarauta yana neman taimako a kowane lokaci. So garin nan ina neman a tallafa. Garin nan mai tarihi ne mai sosai, amma ko ba mu da kowa a gwamnati, amma Allah na tare da mu. Muna so ne mu inda yi ma sauran abubuwan daga sauran garuruka a duba tarihin Kurudun nan. Wannan daga wannan dai ba mun ce mishi komai, irin goyon bayan talakawa da yake yi da kuma security affairs da yake yi, taimako. Don da garin nan kwanakin baya hanya ba zan zo na so dare mun in zo ba, amma gashi ko shi abin da zaka shiga nan abinka. To ina gani inda gona tsaya ma tsaro a kasan nan shine yanzu ba tsaron ba nan da ma zo na fada ba da ma zo na ba, amma tsaron da gona ya tsaya ma tsaron tun fa an mulkin shi ya tsaya ma tsaro ne. Kuma mun gode Ikara ya kana har ya sauka da ma samun zaman lafiya. Sun zo nan, sun zo taya ni murna. Allah ya sauke kowa gidansa lafiya. Allah ya nuna kowa haka nan. Kowa na so wannan ba wai amma Allah in ya taimake ka mulki sa kaman ka fi kowa, ba ka fi kowa ba, Allah ne, tallafin Allah ne. So mun sa Allah na gaba. Allah ya sa.
A ranar bikin cikansa shekaru 30 ne ya naɗa wa wasu matasa sarautun gargajiya. Bisa ga al'ada, sau da yawa akan naɗa wa wasu al'umma sarautun gargajiya da za su wakilci wasu makamai ko wani matsayi a masarautu daban-daban. Honorable Abdulkarim Haruna shine wanda aka naɗa masa rawanin Talban Kurudu.
Allah da ikonsa ya sa mai martaba Sarkin Kurudu yau yana murnan cikan shekaru guda ɗaya har 30 a kan mulki. Wannan ba ƙaramin abun al'ajabi ne da kuma alheri wanda Allah ya mishi ba. Wani ma yana son ya samu guda 10 baya samu, amma shi ya samu yau a karagan wannan mulki shekara ɗaɗɗaya, shekara 30. Na farko za mu ce mu gode wa Allah wanda ya ba mu, ya bashi wannan ƙarfi da kuma rai ya kasance har a yau a wannan karagan mulki. Kuma Kurudu kowa ya santa, gari ne mai tarihi da ɗimbin tarihi. Baka isa ka ba da tarihin Nasarawa Local Government baka sa Kurudu ba. Babu wannan tarihin bai zama cikakke ba sai ka sa Kurudu. So gari ne sananniya, gari ne wanda tana da ayyukan da za a yi bayani a kan shi. To sarki, Allah ya ƙara ja kwana da duk wanda suka taso. Akwai baƙin da ba su samu sun zo ba, kamar His Excellency Engineer Abdullahi A. Sule, Executive Governor na Nasarawa State, ya kamata a ce ya hallara a nan. To, kowa ya gani, muna namu, Allah na nashi. Yau an tashi da kama baki, akwai azumi kuma akwai abu.
Bisa ga wannan dalilin ya yi jawabai kamar haka. Haka ma mamba a majalisar dokokin jihar Nasarawa, Honorable Abdulmumin Muhammad Ari, a bikin na cikan Sarki Tanimu Alkali Idris shekaru 30 a kan karagar mulki, ya yi jawabai kamar haka.
Arziki a wannan yanki da za mu tashi kai. Mutum Allah ya ƙara maka daraja da ɗaukaka. Matsayin mu na 'ya'ya masu biyayya, lokaci da yawa an zaɓe mu a nan waje. Kuma abin da duk mutumin da aka zaɓe shi al'umma suke buƙata daga gare shi, ba shi ne ya zo gari ya ba da naira 5,000 a buga tafi a ce ai mai kyauta ne, a yi da ya wuce ba. Ana buƙatar wanda aka zaɓe su su zama masu kishi, masu amana don son al'umman ƙasa da gida baki ɗaya. A ƙarƙashin Kujera sanadiyar mu yau Allah ya sa wannan gari mai tarihi tana
Allah ja zamaninka, Allah kara maka bisara fiye da haka. Bagin Kudu, Allah kara maka basira.
Jama'a, an yi haka, an samu wuta a dalilin mu. Kuma Allah shi ji kan distinguished Senator A.D. Sodangi.
Nasarawa Jarman Lere,
Na zo gidan Dan Maliki da sassafe na masa gaisuwa na ban girma da ƙarfe 6 safe. Ya ce yanzu muka gama magana da mai martaba Sarkin Kurudu. Ya ce ya yarda cewa kai nawa ne, kai ƙanina ne, kai ɗana ne.
Haka ne.
Haka yake magana ko?
Mun yarda.
Ya ce ya aike ni in yi maka magana, yana so a ci arziki na, dan Allah ka ba da kuɗi a je wannan transformer ɗin a haɗa ta fara aiki. A wannan ranar na ce ma distinguished senator, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ni Ali za yi wannan aiki. A zo a duba. Mai martaba, da aka duba aka ce naira 700,000 da wayansu 'yan kai, haka ne mai martaba? Masha Allah. Ba mu bari gari ya waye ba muka ba da wannan kuɗi a wannan ranar.
Allah mun gode. Mun gode, sauran
namu. Lokaci na yi jawabi. Inda shugabanci
Bisa ga al'adar masarautu, musamman a arewacin Najeriya, dogarai na busa algaita don tsima ko kuma jinjina ga basarake. Haka ma a wannan fadar kuma a wannan rana da Sarki Tanimu Alkali, mai martaba Sarkin Kurudu, ya cika shekaru 30, dogarai sun busa algaita kuma sun jinjina wa sarki a fadar mai martaba sarkin na Kurudu. A madadin Honorable Abdulkarim Haruna Talban Kurudu da mai martaba Sarkin Kurudu Alhaji Tanimu Alkali Idris da sauran ku masu jimirin kallo da kuma sauraro da kuma hukumar gudanarwa ta MBS Keffi, sai wanda ya naɗi shirin a faifai Hassan Yahaya Ɗorawa, sai ni da na shirya shirin na kuma gabatar, sunana Usman Muhammad Yelo. Mu kasance lafiya.